والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وراقبوه في السر والنجوى، وتمسكوا من دينكم دين الإسلام بالعروة الوثقى، واعلموا أن أجسادكم على النار لا تقوى يا عباد الله. أعاذنا الله وإياكم من غضبه وسخطه. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala, wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita daga kowane kunci. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sa masa sauƙi a cikin al'amarinsa. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai girmama lada a gare shi, kuma abin da zai rabe tsakaninsa duk abin da yake tsoronsa yake shayinsa, kuma ya girmama lada a gare shi. Alƙur'an Allah jami'in da Allah ya ɗora mana, wanda ake ce masa almas'uliya da larabci, ma'anarta cewa kowane ɗaya daga cikinmu an ɗora waɗanda zai yi a kasancewarsa mutum, kuma za a kama shi a titsiye shi, a tambaye shi, a yi masa kan waɗannan ayyukan da aka ɗora masa. Wannan hali da wannan nauyi, ko so ko yaƙi, inda aka halicce shi ya zamanto mukallafi, ya zamanto baligi, to sai an yi masa hisabi akan ayyukan da ya aika. Adam ya zamanto daban da sauran halittun Allah, kuma sanin wannan shine yake amsa ma ɗan adam akan kowane addini yake. Wa huwa wannan tambayar ita ce: menene dalilin yasa aka same shi a wannan duniya? Me yasa aka ba shi hankali da ji da gani? Me yasa ya zamanto shine asasi wannan halittar ta duniya, tare da cewar Allah Maɗaukakin sarki ya kewaye shi da halittu daban-daban a sama da ƙasa, amma shi ne aka ba shi daman ya yi la'akari, ya lura da waɗannan halittun, har ya rinka yi ma kansa wannan tambayar? Ba wanda zai iya amsa masa wannan tambayar in ba Alƙur'ani ba, in ba za ta iya ba da amsarsa ba. Ilimin science ba zai iya baka amsarsa ba. Bincikenka da za ka je ka yi a ɗakin haɗe-haɗe, laboratory, ba zai taɓa baka amsar wannan tambayar ba. Wannan tambayar ita ce wadda Alƙur'ani ya amsa ta ga ɗan adam, kuma yake ta tunatar da mu ita, cewa na rantse, Allah ta'ala rantsewa yake da ita, ya ce: "Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma ya'malu." Na rantse da ubangijinka, wallahi za mu tambaye su dukkaninsu gabaki ɗayansu akan abin da suke aikatawa. Mas'uliya akan ayyukansa, kuma mas'uliyan nan a kansa take shi shi kadai. Za a tambaye shi akan ayyukansa. Allah ta'ala ya ce wanda ya aikata kwatankwacin ƙwayan zarra na alheri zai gan shi, wanda ya aikata kwatan akan zantukan da yake faɗa, lafazi da yake yi da shi, da yake ambatansa. Allah ta'ala ya ce baya yin lafazi da wani lafazi face nan gare shi akwai mala'ika wanda yake a shirye yake kuma mai kiyaye shi, cewa abin da ya faɗa ɗin nan ba zai kubce masa ba. Sannan gaɓoɓinsa masu kansu Allah ya ɗora musu mas'uliya. Allah ya ce da ji da gani da ƙwaƙwalwa dukkaninsu za a yi musu tambaya. Shi yasa ranar alkiyama sannan a sanya za su yi magana, kafafunmu su shaida. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Wannan to daban da sauran halittu. Allah ya bijirar da wannan amana da ya ɗora mana ta cewa zai umarce mu, zai hane mu, kuma zai bincike mu, zai mana hisabi akan mun yi wannan abin da ya umarce mu.
Mun bar wannan hanin ko bani ba? Dutse halittar Allah ne, ƙasa halittar Allah ce, sama halittar Allah ce, jakai da tumakai da raƙuma duk halittun Allah ne. Da ba don wannan mas'uliyar ba, wataƙila da jaki Allah zai halicce ka. Amma wannan ita ce ta sanya ka ka zamanto Allah ya hore muku abin da ke cikin sammai da ƙasa dukkaninsu daga. To mutum ya kiyaye, kar ya manta da wannan nauyi da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa. Za a tambayi mutum, shine ainihin dalilin halittar duk sama da ƙasa ma, domin Allah ta'ala ya ce Allah ya halicci sammai da ƙasa da abin da ke cikinta da gaskiya, da adalci, da tsari na gaskiya, da kuma domin ya yi sakayya ga kowane rai da abin da ta yi tsawurwurinsa, ba za a zalunce su ba. Wato makasudin ba ma halittar mu ba, halittar sammai da ƙasa don a yi mana wannan hisabin ne. To kuma wannan hisabin sau ɗaya za a yi shi. Idan aka ka riga ka gama gida na duniya ne, za ka yi tanadin wace amsa za ka ba ma Allah akan dukkan abubuwan da ka yi da kuma kake yi a cikin rayuwarka. Kuma wani ba zai ɗauke maka nauyin nauyi ba. Allah ta'ala ya ce dangane da ranar hisabi: wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Ran da mutum yake gujewa, yake gudu daga ɗan uwansa da mahaifiyarsa da mahaifinsa da matarsa daga cikinsu, a wannan rana ya shagal yana da abin da yake shagaltar da shi da zai wato wadatar da shi ga barin damuwa da wani. Kai akan kanka inda ake je a binne shi tare da masoyinsa, haka za a sanya ka kai kai kaɗai a cikin kabarinka, a taho a bakka, ba wanda ma zai ce zai rinka zama a kabarin yana taya ka a ƙofar kabarin, a cikin makabartar yana taya ka kwana, ya ɗebe maka haso. Ba abin da zai ɗebe maka haso, ba abin da zai ɗebe maka kewa, sai abin da ya shiga kabarin tare da kai, shine aikinka. Aikinka shine kaɗai wanda zai ɗebe maka kewa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bayan mala'iku sun zo sun yi tambaya, mumini ya amsa, wani halitta na Allah zai zo ma mumini ɗin zance mai ƙanshi, zance kana aikatawa a duniya. Kafiri da faji bayan tambayar ya faɗi, wani halitta zai zo masa a sifar mutum mai mummunan kama, mai kaushin zance, mai warin jiki, ya ce kai ko wane ne wanda ka kasance kana aikatawa a lahira? To ku duba wannan, kowa daga shi sai aikinsa. Ta ya za ka haɗa wannan da aƙidar waɗanda suke cewa akwai laifi da ake gadansa wanda iyaye da kakanni suka yi, wanda kowa yake gadon wannan laifin, kamar yadda wanda suka karkace a tafarkin addinin Nasara suke itikadi da shi na original sin? Wannan ya saba ma tsarin halittar Allah na kan cewa kowa shi zai ɗauki nauyinsa. Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba za ta ɗauki nauyin wata rai ba. Kuma Allah ta'ala ya ce ka ce mu ba za a tambaye mu ba, ku ba za a tambaye ku ba akan abin da muka aikata, mu ma ba za a tambaye mu ba akan abin da kuka aikata. To dan kowannen mu yana da mas'uliya da Allah ta'ala zai tambaye shi. Abin tunawa da wannan nauyi da hisabin da za a yi mana shine zai sa ka ba, saboda ka san akwai wanda yake kiyaye ayyukanka. A cikin halin da muke ciki na tozarta amana daga ɗabaka daban-daban, muna shagaltuwa da tozarta amana, kuma su ne farko wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace su a sahun farko na masu mas'uliya, ya ce al-imamu ra'in wa mas'ulatun an, amma banda su ma kowa yana da mas'uliya, kowa yana da mas'uliya. A cikin wannan sati biyu da ya wuce, An janyo hankali, an yi ali akan tozarta mas'uliya da ma'aikatan lafiya suke yi a waɗansu asibitoci na gwamnati, kai hatta asibitoci ma na private. Tana naƙuda hatta ya mutu a cikinta, ya yini ya kwana, sannan sai da aka yi kwana 2 sannan aka je a yi mata CS a fitar da mataccen ɗan daga cikin cikinta. Shi kuma na biyan kuɗi ne. ‘Yan uwa sun ɗauki ‘yar uwarsu, ita kanta ma'aikaciyar wadda aka yi mata shaida da amana da kula da aiki, aka yi mata aikin nan, an san tana da buƙatar jini, tana cikin hali na jini, amma saboda rashin kula da aiki aka ƙyale baiwar Allah nan haka har ajalinta ya zo, ya haka ajalinta ya zo ya rasu. To mu sani ƴan uwa, musamman masu aikin lafiya, akwai ka'ida ta shari'ar musulunci wadda take a mazhabar Malik, at-tarku fi'il, barin yin aikin da ya wajaba ka yi shi kansa aiki ne. Don haka duk wanda ya bar wani ya halaka bayan yana da ikon ya yi abin da zai tsirar da rayuwarsa, to wannan shine sababin halakarsa, kuma sai ya biya diyarsa. Suna buga misali da misali mai sauƙi wanda mu a yanzu muna ganin sa tare da ma'aikatan lafiya. Suna cewa wanda yake da ɗinke cikin fatar cikin mutum saboda an huda hanjinsa zai fito ya halaka, ya ƙi ba da zaren nan a ɗinke masa har wannan ya zamanto sanadiyar mutuwarsa, to wannan mutumin sai ya biya diya, aikin kisan kai ne. To ma'aikatan lafiya, ku tuna da wannan, ku tuna da wannan. Yake sake da aiki suke sabbaba salwantar rayuka ba, to ku sani Allah ba zai bari ba, Allah ba zai bari ba. Kuma duk wani alƙalanci da ba a yi shi a nan duniya ba, za a sake yin sa a gaban Allah ranar alkiyama. Don haka ya kamata mu san mas'uliyar da take kanmu, mu san nauyin da yake kanmu. Ta yaya za a ƙasar kafirai ka ga an idan mutum ya je yana cikin halin tsanani, yadda kowa zai bari ƙoƙari ake a ceci rayuwarsa. Bayan mu ne Allah ta'ala ya saukar mana da cewa annahu man qatala nafsan bighairi nafsin jami'a, wanda ya kashe rai ba tare da cewar haƙƙin ta kisasi ba, ba tare da ɗaukan fansa akan kashe rai da aka yi masa ba, ko bisa barna a bayan ƙasa. Ina abubuwan da aka koya ma likitoci da ma'aikatan lafiya na alfarmar lafiya, na alfarmar rai da alfarmar rahil? Ta yaya za a yi an danƙa muku amanar rai wanda ran nan guda ɗaya ne ƙwal, kuma idan mutum ya rasa shi, shi kenan sai mahisabi, amma ya zamanto cewar ba kwa mai da hankali akan kiyaye wannan amana? To kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kowannen ku makiyayi ne kuma za a tambaye ku akan wato kiwon da aka baku. Wannan ya haɗa kowa, amma mu daina shagaltuwa kawai da hirace-hirace akan nauyin da Allah ya ɗora ma masu mulki, mu manta da nauyin da Allah ya ɗora mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kullukum, kowanne daga cikin ku, mace ce a gidanta, yaro ne, malami ne, mai aikin gyaran famfo ne, kowa a cikinmu mas'uliya gare shi. Kuma idan ba mu tsaya akan riƙe mas'uliya ba, haka rayuwarmu za ta tarwatse. Domin dukkan al'ummar da take wasa da amana, to haka za ta tarwatse. Nan kuma ga abin da za mu zo mu fuskanta ranar alkiyama. Allah, muna neman tsarinka da mummunan hisabi. Allah ka sanya hisabin mai to hisabi mai sauƙi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وعاف مبتلانا، وانصرنا على من عادانا. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Tsaya nan. Ba a jira mu nan sai ku ba su. To. Ɗan ba mu mu hasko. Ba na hawa.